Gwamnati ta zo da policy din sa mita tun 2005. Wannan ma ba abin maudu'i ne nake son tattauna shi. A saurare ni sosai, ina son tattauna wannan maudu'in. Akwai donors da partners, masu kawo gudunmawa da kuma masu haɗin gwiwa da suka taimaka, da suka dinga taimaka ma Najeriya. Daga ciki akwai World Bank, Bankin Duniya. A lokacin abin da suka sharɗanta kafin su zama donors shine mita wadda za a rinka amfani da ita a Najeriya ita ce wadda za ta dace da standard ɗin duniya. Da me standard da Hausa? Na kasa sanin ma'anar standard da Hausa. Za ku iya taimako na? Ba nagarta ba ne standard. Hmm? Ku daina cewa haka, ku daina guessing, ku daina guessing. Kana kila in ce awo, tunda kun ƙi ku gaya min komi awon da yake a duniya, amma a yafi dacewa ma in bashi a standard. Standard ɗin duniya akan mita a lantarki ita ce sai an samu impulses guda 1000 kafin a samu unit ɗaya ya juya. Blink, kyaftawa. Mita ka dube ta tana kyaftawa. Standard ɗin duniya ya jama'a shine yanzu in muka tashi daga nan wurin ku fita ku kalli mita, kila wani bai san abin bai san wannan ba sai yanzu. Ina so ne in yi sensitizing ninku da kuma duk wanda zai ji wannan jawabin ya zama muna mu samu advocates wayanda za su yi campaign a cikin Najeriya wannan yanayin ya canza. Sai mita ka ta yi blinking so nawa? So 1000 kafin unit ɗaya ya juya. Blink ɗin suna ce mashi impulse. Kun lura? Wato kenan kyaftawa ko bugawa. Impulse shine bugawa, ya fi kama da bugawa, nabud, kamar nabud na jini shine impulse. Kun lura? Sai an samu impulses guda 1000 sannan a samu unit ɗaya. To haka aka fara yi mitocin. Kawai sai aka zo aka saida hukuma ce za mu ce mata ko me? Eh? Sai aka zo aka bari in ce mata hukuma, sai aka zo aka saida hukumar da take ba da wuta daga hannun gwamnati ta koma hannun 'yan kasuwa, aka yi privatizing. Kun gane ni? Wannan shine kuskure babba na farko, ko kuma ganganci ko mugunta, ko me kaga dama ka kira shi. Mugunta ta biyu ko kuskure ko ganganci na biyu shine da aka tashi saidawa din sai aka saida ma 'yan siyasa ba 'yan kasuwa ba. Kila ba ku bi na ko? Ya shafe ku duka, ya shafe mu duka a matsayin Nigerians. Kuna ji na sosai? Mugunta ta uku ko ganganci ko kuskure shine sai ya zama ba saidawa aka yi ba, an ba su kyauta ne, bankuna ne suka yi footing. Sun raba makawukansu ne kafin wannan gwamnatin da zo. Mugunta ta huɗu ko kuskure ko ganganci ita ce cewa sai aka sa sharuɗa da wasu facilitators da kaza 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 ga sunan ba su da iyaka. An lura wa'anda suka aka tabbatar a cikin wannan sharadin cewa idan har ana so a warware wannan saidawar da aka yi, to gwamnati ba ƙaramar wahala za ta sha ba. Su za su ci riba, kila za su fi so ma a ƙwace daga hannayensu din. Wato gwamnati ta fi gwammace ma ta bar wannan barnar Akan ta ce tana so ta kwato dukiya al'umma. Tun a asali bai kamata a sai da wuta daga gwamnati ta cire hannunta daga wuta ba, ta ba wasu 'yan siyasan da ta ce 'yan kasuwa ne. Kun gane ne? To da suka zo, in kuka kiyaye wa'yancan abubuwan mugunta guda huɗu da na gaya muku, kuma dole a yi metering, tunda akwai donors, akwai partners, akwai kaza kaza da sauransu a ciki. Da suka zo sai ya zama abin da ya dame su ba shi ba ne wai su inganta kayan aiki saboda a samu wuta ɗin da abin da ya dame su shine kuɗaɗen da kwastomomi suke biya, ya za su cinye su abinsu, ko da tsarin zai yi collapsing, zai kife. Kuma haka ake ciki zuwa yanzu. Ba suna da kayan aiki ba ne ba. In ka je ba za ka samu cables ba, ba abin da za ka samu, ba su da komi. Abin da suke da shi kawai shine tatsar jininka. Saboda haka yau ka ji an ce nan ya rushe, gobe ka ji an ce kaza. Wani lokaci ana ma taulidin wutar, ana producing wutar, amma babu abin da zai transmitting ɗinta, abin da zai transmitting ɗinta din ya distributing ba zai iya ɗaukar wutan da ake taulidi ba.
Wani lokaci ma idan ma transformer ya lalace ko wani abu, sai community sun haɗa kuɗi sannan.
Wannan ma kai wasa kake ba wannan nake ya wuce abin da nake magana, ya wuce wannan, ya wuce wannan abin da nake magana a kai. Wannan symptom ne, alama ce ta ciwon. Kuna bi na? Saboda haka abin da ya dame su shine wannan tatsar jininka, capitalism ne. Sosai suka ga cewa ba sa samun kuɗaɗen da suke son su samu, sai suka yi kutun kutun, suka yi tampering da interfering da mita. Ba wai an rage ingancin mitan ba ne. Mitar da suka zo suna sawa yanzu ba rage ingancin ta aka yi daga tada ba. Abin da aka yi shine an yi tampering ne da calibration din da speed din wannan impulses din daga 1000 zuwa 400. Ka fita, akwai shi a rubuce akan mita. Ba wannan abin da nake gaya maka ba asiri ba ne. Akan mita din akwai shi. Me kake kaɗa makai? Akwai nawa a taku? Ta dace taku. To yanzu ka je ka dubi sababbin mitoci. Yanzu muka tashi daga na wurin, ko kuma duk wanda yake ya saurare ni, yana gama saurare na dan ya sa pause, ya dakatar da jawabin, ya fita ya duba impulse nawa ne mitan shi take yi kafin ta unit ɗaya. An rage maka 600 impulses, 60%. Na'am?
Ba za mu yafe ba.
Ba za ku ai ba batun yafewa ba ne, batun tabbatar da an canza ne. Yan jarida, ya kamata yan jarida su san wannan, da masu bincike da sauransu, ku gaya wa mutane. Kun gane ne? To kawai sai aka zo aka ce kana zaune a gida, sai a ce maka wai an aiko a canza maka mita. Mutane kuma ba su sani ba, sai suna yadda ana canza musu mitoci din, alhalin mitocinsu lafiyar su lau. Ana canza maka na mai impulse 1000 ne zuwa mai impulse 400. Wata rana ban nan na yi tafiya, sai aka zo inda nake aka ce za a canza mita. Su ba su san implication ɗin wannan ba, sai suka buɗe musu gida, suka cire mita, suka sa wata. Dama kuma ba da kansu suke zuwa ba, suna outsourcing ne, contract suke ba wasu, ba ma'aikatansu ba ne, contract suke ba wasu kamfanonin mitoci, sai su zo su cire ta daɗin sai su sa wata. Haka aka yi amfani da mutane masu yawa, haka ake ba kowa. Biran nan ban gida kuma ba a yi man waya ba, sai aka cire mitar. Da na dawo sai na ga to ai ina da units nawa ne, kuɗina ne, ina da unit fiye da 2,000 a cikin mitar da aka cire. Ba wannan ba matsala ta ce ni kaɗai ba fa, matsala ce ta mutane masu yawa. Abin da ya wajaba a kansu da suka zo canza mita, da na farko bai kamata su canza mita ba, Na biyu kuma, in na yadda su canza mita, ya kamata su yi terminal reading, wato ƙarshen reading na ƙarshe na unit ɗin da suke cikin mita ɗin, saboda su yi transferring ɗinsu zuwa sabuwar mita da suka sa. Ina ba maku misalin kaina ne a matsayin misali na mutane masu yawa. Ba wani abu special ko khas a cikin abin da nake baku labarin shi yanzu. Kun gane ne? To sai na ce ai ba zai yiwu ba haka. Sai na bi kadi, sai na je headquarters ɗinsu a wannan NEPA na bara ake ce mashi. Haka muka dinga tafiya, muka dinga tafiya. Na ce ya kamata a yi terminal reading. Suka ce wallahi gaskiya ne. A report ɗin canza mita ɗin ba terminal reading na unit ɗin da nake da su, sai dai in sake wannan 2,000 da nake da su, sai dai in sake sabo.